الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda shine yini na biyu ga wannan wata na biyar a Musulunci, Jimadal Ula kenan, inda hijira a yau tana da shekara 1447, wanda ya dace da 24 ga watan 10, miladiya shekara 2025, wanda da ikon Allah Ta'ala muke a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, da ke nan garin Arlit. Kuma muna karatu ne a cikin littafin wato Minhajul Muslim, tafarkin mutum musulmi, hanyar da ya kamata mutum musulmi ya rayu a kanta don ya samu amincin duniya da na lahira gaba ɗaya. Wanda kuma muna karatu ne a cikin wato ahkamul aqiqa, hukunce-hukunce na dabbar suna, wanda mun karanta wato ababe da ake buƙata game da dabbar, cewa ana buƙata ta zama lafiyayya ce, wato ɓangaren abin da ya shafi shekarunta da kuma ɓangaren abin da ya shafi gangar jikinta, ka a samu wani abu na naƙasu. Kuma ana so ta zamanto wato wannan dabba wato tana daga cikin dabbobin da shari'a ta yadda ana iya yin wato me yake da suna a layya da su. Sa'annan an so wannan aƙiƙa ta zamanto in ɗa namiji ne a masa rago biyu, in mace ce a yanka mata rago guda. To inda muka kwana shine al'adhan wal iqamatu fi udhunil mauludi, yin kiran sallah da yin iqama a cikin kunnen yaro da aka haifa, jinjiri wanda aka haifa. Akwai buƙatar a yi masa kiran sallah da iqama a cikin kunnensa. Za mu ji abin da malamai suka tattauna a kai. Ya ce istahabba ahlul ilmi, malamai ma'abota ilimi sun so, sun ce mustahabbi ne, idza wudi al-mauludu, idan aka haifo jinjiri ya zo duniya, an so an yu'adhdhina fi udhnihi al-yumna, a yi masa kiran sallah a cikin kunnensa na dama, wa yuqamu fi udhnihi al-yusra, a masa iqama a cikin kunnensa na hagu. Kunnen dama a yi masa kiran sallah, amma kunnen hagu sai a yi masa wato iqama a ciki. Aka ce ba dan komi ba, rija'a an yahfazahu Allahu min ummus sibyani, saboda fatan Allah ya tsara wannan yaro daga sharrin wata aljana da ake kira da suna Ummu Subyan. An gane ku? Aka ce wai wata aljana ce da take ma aljanu hidima, me yi musu ayyuka na kai kawo na yau da gobe, ita ce wai ake ce ma wai Ummu Subyan. An gane ku? Wa hiya tabi'atul jan almarid alma wato limaruya, wato Ummu Subyan ita tana biyayya ga aljannu ne saboda abin da aka rawaito cewa man wulida lahu mauludun, duk wanda aka haifa masa ɗa, aka haifa masa abun haihuwa, fa adhana fi udhnihi al-yumna, sai yayi kiran sallah a cikin kunnen yaron na dama, wa aqama fi udhnihi al-yusra, ya masa iqama a cikin kunnensa na hagu, lam tadurruhu Ummu Subyan, Aljanar da ake kira da suna Ummu Subyan ba za ta cutar da wannan yaro ba. Sai dai kash, hadisin da aka rawaita a nan hadisi ne wanda yake bai da inganci, hadisi ne wato da'ifi, bai da inganci, bai tabbata ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama labarin wata aljana wai mai hidima ga aljannu da ake kira da suna Ummu Subyan. Wannan daga shi ne 'yan tallan magani, 'yan cuwa-cuwa suke amfani da maganin su ce suna da maganin da in ka siye shi za ka shafa ma yaranka ƙananu waɗanda ba su iya yi wa kansu addu'a don su samu kariya daga sharrin Ummu Subyan. To hadisin bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Don haka ba a aiki da waccan magana da take cewa akwai wata jinniya ko aljana da ake kira da suna Ummu Subyan. Hadisi da ya inganta a nan hadisi ne wanda Imamu Turmizi ya rawace shi a cikin babul adhani fi udhunil mauludi, babi da ke magana akan yin kiran sallah a cikin kunnen yaro. Shi akwai hadisi mai daraja hasan wanda Imamu Albani ya hassana shi. An Abi Rafi'in qala, Abi Rafi'in yake cewa ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, ni na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama adhana, yayi kiran sallah fi udhunil Hasan bin Ali, yayi kiran sallah a cikin kunnen Hasan dan gidan Aliyu dan Abi Talib, hina waladathu Fatimatu, lokacin da Fatima wato ta haife shi. Shi wannan hadisi ya inganta. Abu Isa Imamu Turmizi yake cewa wal amalu alaihi, kuma da wannan hadisin ake aiki. Shi yasa Ibn Usaimin, ɗaya daga cikin malaman mu zaƙaƙurai ɗan baiwa kuma waɗanda suke ma wato komi karatu na ƙwaƙwaf, yake cewa inna sunnatul azani fi udhunil mauludil yumna thabita, lalle sunnan ta yin kiran sallah a cikin kunnen yaro yayin da aka haife shi sunna ce tabbatacciya. Wa tustahabbu inda wilada, ana so a yi ta ne lokacin da aka haifi yaron nan. Wa yustahabbu an yakuna al-adhanu bi sautin munkhafidun, kuma ana so kiran sallah ya kasance an yi shi da sauti ƙasa ne. Amma al-iqama, amma abin da ya shafi iqama, fil udhun al-yusra, a cikin kunne na hagu, faqad warada fiha hadithun da'ifun, hadisin da ya zo a nan gurin hadisi ne wanda yake raunanne, bai tabbata ba daga Annabin rahama sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Kenan wannan shi ɓangaren abin da ya shafi yin kiran sallah, to hadisin ana lura da shi kuma ana aiki da shi. Sai dai za a yi kiran sallah ne murya a ƙasa, aka ce ba don komi ba saboda ya zama saƙon wato kiran yaron jinjirin zuwa ga wato riko da bautar Allah ta'ala ya riga shiga cikin kunnensa daga kowane sauti a duniyan nan. An gane ku? Sa'an nan bayan an masa wannan kiran sallah sai a yi masa abin da ake kira da suna at-tahnik, a tattauna dabino a cikin baki, in yayi laushi sai a ɗebo shi daga cikin baki, bayan an niƙa shi sai a sa ma yaron cikin bakinsa shi ma, don saboda fatan albarka ta tabbata tare da yaron. Wannan shi ya tabbata abin da ya zo a wannan ɓangaren. Kenan wannan shi wato ainihin daidai ne. Muka ce wannan kiran sallah ana yin shi ne wato da sauti ƙasa a kunnen dama kaɗai, banda kunnen hagu, sauti ƙasa kuma saboda ka a cutar da yaron. Ba a so a ɗaga murya sama a lokacin da za a ce wai a yi masa kiran sallah a kunnensu. To wannan shine abin da ya zo a nan ɓangaren. Sannan na biyar ya ce idza wato fata sabi'u, idan kwana na bakwai ya wuce ba a samu an yanka dabba ba, walam yuzbah fihi, in kwana 7 ya wuce ba a sami ikon yanka ma yaro dabba a cikinsa ba, saha ya inganta an yuzbaha yawmar rabi ashara, a yanka masa wannan ragon idan sati ya kewayo. In aka cika kwana 14 sai a yanka dabbar, in bai samu ba a kwana 7 sai a ƙara sati guda ya zama 14.
Au yawmal wahidi wal 20, in kuma bai samu wannan 14n ba, to sai a kai shi wato 21, kwana 21, a ƙara sati guda ɗaya kenan. Yace wa in mata al-mauludu qabla as-sabi'i, idan ko yaro ya mutu gabanin kwana 7, lam yu'aq an, ba a yanka masa dabba in ya rasu kafin kwana 7, sai a ƙyale shi shikenan. A haka ne ko? To haka shi malam nan ya kawo, ko ba haka ba? Amma abin da muka karanta tun ran nan cewa mi akwai hadisi da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, su malaman fuqaha akan haka suka tafi. Amma hadisi da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da hukunce-hukuncen as-saqit, dan da aka yi barin sa ma tukunna, balantana wanda an haife shi sai dai bai yi sati da haihuwa ba ya mutu, wanda ma an busa masa rai a cikin cikin mahaifiyarsa ya yi wata 4 da ɗaukar cikinsa tun dan da yaro ya yi wata 4 da ɗaukar cikinsa ana busa masa rai. To in an yi ɓarinsa, to wannan ɗan ɓarin da aka wato samu, aka samu akasi ya faɗo, ana yi masa duk abin da ake ma kowane ɗa. Sai idan wato bai kai wannan adadin ba sai ya zamanto ya faɗo, kaga jini ne ko wani abu da ya kama da haka, shi za a gani. Shi wannan za a iya rufe shi cikin tsumma, a rufe shi ko ina. Amma saqiɗi, ɗa wanda an busa mai rai sai ya faɗo, to a shari'a yana da hukunce hukunce. Shi ne ɗan da ya faɗo bayan ɗaukar cikinsa da wata 4, ana lura da cewa shi ɗa ne don an riga an busa masa rai a wannan lokacin. Ana yi masa wanka, a masa likkafani, a yi masa sallah, sallah irin ta gawa wanda dai ake yi masallar gawa, kuma ana masa raɗin suna, a sa mai suna shi wannan ɗan, kuma ana yanka masa dabba kamar yadda ake yanka ma kowane ɗa. Saboda wato in ya so sai a ma iyayensa addu'a cewa wato Allah ya musu gafara ya ji kansu. Idan ko bai kai wata 4 ba da shigar cikinsa, to wannan ana iya rufe shi kowane wuri, kuma babu zancen yin wanka gare shi, babu zancen sa mai likafani, babu zancen sallah. Amma idan bai kai nawa ba, wata 4. Su fuqaha a nan sun yi ƙiyasin wato yaron da ya faɗo da ɓangaren abin da ya zo na rabon gado. Ɓangaren gado ne, idan ɗa ya faɗo bai yi kuka ba, bai motsa ba, to baya da gado. Da uwar shi ta haiho shi bai yi kuka ba, sa'an nan bai yi motsi ba, kawai ya faɗo kamar gawa har ya koma ba abin da aka samu, ba motsi ba wani abu, to shi ne baya da gado. To malaman fuqaha sai suka yi kiyasin wancan hadisin da ɗan da ya faɗo kuma baya da rai, ko kuma wanda wato me yake da suna an haife shi bai cika kwana 7 ba, sai suke ganin kawai ba a mashi komi kamar yadda wancan ya rasa komi. An gane ko? Shi ko wancan ɓangaren ya samu wani abu ne, wannan kuma ɓangaren nashi haƙƙi farsonan ne, don haka a masa kayansa. Allah ta'ala ya datar da mu. To wannan shine ƙarshen bayani akan abin da ya zo cikin aƙiƙa, dabbar da ake yanka ma yaro a idan an haife shi, da sufofinta da duk abin da ya dace. Wa alaikum salam.
Yaron da ya cika shekara 9, kamar yadda ya yi ake haife shi, ko sai wata shekara wata 9. Sai da aka haife shi bai yi kuka ba, sai wannan ya ne gado, bai cin gado?
Bai cin gado shi wannan. Idan bai yi kuka ba kuma bai motsa ba, in ya motsa, ya yi motsi, an ga ya yi motsi amma kuka ne bai ba, to yana da gado. In bai yi ɗayan biyun ba, ba kuka ba motsi, to ba ya da gado. Shi ne abin da malamai suka tafi a kansa. Yawwa, kenan ya zo a mace, ko da ya zo bai zo da rai ba, shi kenan, shi ba zancen gado tare da shi. Amma da ya zo sai ya yi kukan nan da jarirai suke yi kafin a sako uwar daga likita sai ya mutu, to sai an ba shi gado na ɗa cikakke. In namiji ne a ba shi kasan mace biyu, Wadda ta shekara ta 40 da ubansu, shi kuma daga likita ma ya tafi, kuma sai an ba shi kaso biyu na wannan. Ba a cewa ai ita babba ce, a ba shi kayan shi za a yi, a ba uwar shi ta riƙe, ko kuma a ba uban shi, uban shi ake ba. In uba ya mutu, tunda tana yawa uwa ta mutu, to in uwa ta mutu kaga wa za a ba gadon nan? Uban. In ko uba ne ya mutu, wa za a ba? Uwa. Can in tana so ta kashe kayanta, ba ruwanka kai malam. An gane ku? To wannan shine ƙarshen babi na huɗu a cikin wannan littafi mai tarin albarka, Manhajul Muslim, wanda yau za mu tashi akan albabul khamisu fil mu'amala, wato babi na biyar, shi kuma zai yi mana magana ne cikin mu'amalati, wato ma'amaloli, jam'i ne na mu'amala, wato ababai da za su gudana a rayuwa wanda shari'ar musulunci ta musu kallo na musamman, ta sa dokoki a ƙarƙashinsu da hukunce-hukunce. Wanda a wannan babi na mu'amalat, alfaslul awwal, fasali na farko da ya zo, fil jihadi, shi kuma zai yi magana ne a cikin yaƙi. Yaƙi dai wannan dai da musulunci ya zo da shi, wanda yaƙi na musulunci an kafa shi ne ba don komi ba sai don tabbatar da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tsaye da tauhidin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, korar shirka da kafirci da maguzanci da dukkanin wani abu da ya shafi dalala. Don haka ne aka tsaye da wannan, aka sa jihadi a ciki, ba don shan jinin mutane ba ko karkashe su ko karewar da rayuwarsu, a'a, ba wannan ba ne hikima a ciki. Yace wa fihi, a cikin wannan fasali da ke magana akan aljihad, ya ce ihda ashara madda, akwai madda guda 11 a ciki, ɓangaren abin da ya shafi fasali da ke magana akan yaƙi. Yace almaddatul ula, madda ta farko, fi hukmil jihadi, za ta yi magana ne akan hukuncin yaƙi, wa bayani anwa'ihi, da kuma bayanin nau'ikansa, wal hikimati fihi, da kuma hikimar da ta sa aka shar'anta shi yaƙin gaba ɗaya. Za mu ji wannan bayani tiryan tiryan, hukuncin yaƙi da kuma bayanin nau'ikan yaƙi da kuma hikimar da a ciki wadda shari'a ta kalla ta tsara shi ne yake da suna yaƙi. Ya ce na farko, ya sa harafin alhamza a, ya ce hukumul jihadi, hukuncin yaƙi. Ya ce hukumul jihadu alkhasi alladhi huwa qitalul kuffari wal muharibina fardu kifaya. Hukuncin yaƙi ne keɓantacce wanda shi ne yaƙar kafirai ko kuma abokanan faɗa da musulunci da abin da suke akan shi na kafirci, fardu kifaya, farilla ce ta kifaya. Idza qama bihi al-ba'd, idan sashen mutane suka tsayi da wannan ɓangaren, saqata anil ba'd al-akhari, laifi ya faɗi daga ɗayan ɓangaren wanda bai tashi da wannan yaƙin. Yaƙi idan aka samu wasu daga cikin musulmai suka tsayu da yin sa, saura kuma ba su zo suka kama ake yin shi gadan-gadan da su ba, to laifi ya saraya daga wayancan, tunda akwai wayanda suka tsayu da shi. Amma idan aka ce kwata-kwata kowa ya ƙyale kuma ana abin da yake yi ya saba ma musulunci, kuma ana ƙoƙarin murƙushe musuluncin, kowa ya yi shiru, to kuma kowa ya shiga cikin laifi. An gane ko? Yawwa. Sannan ya ce wa zalika liqaulihi ta'ala, ba dan komi ba kuma aka faɗa haka saboda faɗin Allah ta'ala ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, ba zai yi ba ga masu imani gaba ɗayan su kakaf su fita wajen yaƙi. Bai dace ba a ce masu imani lokacin yaƙi yayi kaf ɗinsu kowa da kowa a fita wajen yaƙi. Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid dini wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato falaula, ina ma dai a ce nafara min kulli firqatin, daga kowace jama'a a samu wasu sun fita wajen yaƙi, minhum ta'ifatun, daga cikin a samu wasu jama'a sun zauna gida, Ba komai za su yi ba, liyatafaqahu fid dini, su su tsaya su yi karatu a cikin addini. Wayancan sun tafi wajen yaƙi, saura kuma su tsaya gida su yi karatu. Waliyunziru qaumahum, dan su gargaɗi mutanensu, idza raja'u ilayhim, idan sun dawo wajensu, la'allakum yahdharuna. In an yi haka tabbas za su faɗaku, za su tsawatu daga abin da suke wanda ba kuskure ba. Kaga nan sai aka nuna in dai wasu sun tafi wajen yaƙi, to babu laifi wasu tsaya su kama wani ɓangare daga cikin ababen da shi ma wani ɓangare ne na tafiyar addinin musulunci. Dan kaga karatu abu ne mai matuƙar muhimmanci. An gane ku? Yace ghaira annahu, tare da cewa lalle shi yaƙin nan ya ta'ayyan ala man ayyanahu al-imam, yana zama tilas ne, ya zama wajibi, ya zama dole, ya zama lalle akan duk mutumin da amirul mu'minina ya ayyana shi, shugaba wanda shi ke tura mutane wajen yaƙi, ya ce wane da wane ku je wajen yaƙi. To in ya ayyana ka, wajibinka ne kai ka je. In dai har ya ce wane ka fita wajen yaƙi, zancen zamanka kuma bai taso ba, dole a ganka filin daga. An gane ko? Kenan fa yusbihu farda ainin fi haqqihi, sai yaƙin ya zamanto farilla ta aini, ta dole, ta tilas a haƙƙin wannan mutumin guda ɗaya wanda shugaba ya ayyana shi. Amma an ba a ayyana shi ba, to in ya ga dama ya ta, in ya ga dama ya zaman shi. Yace li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce wa idhastumfirtum fanfiru, idan an buƙaci ku fita wajen yaƙi to ku fita. Wane ne zai buƙata ku tafi? Shugaba amir wanda ke jagorancin al'umma. In ya buƙaci ku fita wajen yaƙi, to ba ku da zaɓi, ku fita kawai. Amma in shugaba bai ayyana ka ba, shikenan, wato yaƙi yana matsayin farilla ta kifaya a kanka. Amma ya ce wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim sun rawaice shi, da kuma Ibn Majah da Imamu Ahmad duk sun rawaice shi. Hadisin da ya ce wa idhastumfirtum fanfiru. Yace wa kaza, hakanan idza wato dahamal adu baladan, idan makiya suka zo suka kewaye gari, suka kawo mai hari, suna neman su mamaye shi, fa innahu yata'ayyanu ala ahliha hatta nisa'i. To a wannan lokacin yaƙi yana zama dole, yana zama tilas, yana zama ba makawa lalle akan kowa da kowa da ke cikin wannan garin, kai har da mata, minhum daga ciki, mudafa'atuhu wa qitaluhu, su yi ƙoƙarin ba garin su kariya da yaƙar wayannan maƙiya da suka zo suna so su gama da garin su gaba ɗaya. Ya an kawo farmaki, to kowa zai yi ƙoƙarin ba da kariya ne iyaka ƙoƙarinsa. Wannan shine abin da ya shafi hukuncin yaƙi. Kenan yaƙi wato farali ne na kifaya, idan wasu sun tsayi da shi, laifi ya faɗi akan kowa. Sa'an nan baya zama farilla ta aini akan mutum sai yayin da liman ya ayyana shi. Na'am, sa'an nan kuma idan maƙiya sun kawo farmaki a gari, to ya zan wajibi akan duk mutanen gari har da mata, kowa ya tashi a matsayin sojan yaƙi don ba garin kariya da ƙwato shi daga hannun maƙiya. Allah ka tsare mu. Sannan ya ce ba harafin ba'un, ya ce anwa'ul jihadi, nau'ikan yaƙi. Yaƙi yana da nau'ika, ba kala ɗaya ba ne a ɗauki takobi kawai a fita, imma a yau shahada ko a dawo gida da ganima da tarin lada, ba wannan ba ne kaɗai. Ya ce na ɗaya, jihadul kuffari wal muharibina, yaƙar kafirai da kuma waɗanda ake cikin faɗa da su. Yaƙin kafirai da kuma waɗanda ake cikin gwabzawa da su. Wa yakunu bil yadi, yaƙin nan yana kasancewa da hannu, ka sa takobi ka riƙe ta, ko ka sa bindiga ko wani makami ka shiga filin daga da kanka. Wal mali, kuma da dukiya, a zuba kuɗi iya zuba kuɗi, a zuba dukiya iya dukiya. In gwamnati ba ta da kuɗi wanda za ta sai ma sojoji kayan yaƙi, sai a kalli mutanen gari masu kuɗi Kowa a ɗora mai nauyin sai ya kawo kaza a sai makamai. In kun ki badawa, kuna da kwanta a banki, duk gwamnati tana da ikon ta je ta ɗebi abin da take so cikin kuɗinku ta yi wannan aiki. Saboda sai ai akwai tsaro sannan garinku za ku iya wani kasuwanci ko zaman lafiya ko abin da ya kama da haka. Ai kuna gane wannan. Gwamnati tana da wannan, haƙƙinta ne ta yi wannan. An gane ku? Gwamnati tana da ikon in akwai larura ta ɗora ma 'yan ƙasa nauyin kowa ya kawo kaza a yi aiki. Don in ba a yi wannan ba akwai matsala. Shi yasa wanda ba su gane ba sai su dinga ganin kamar yanzu ga gwamnatin namu ta sojoji, gani suke gwamnatin banza ce. Abinda ma suke gani yayi yanzu kawai tana ta turamfan mutane ne, babu abin da ta yi, ba abin da ta yi, kawai mai damu ake cikin rami har yanzu ba a je ko ina ba.
Saboda shi malam an ɗan yi.
Ai haka ne ake ko ina ka je za ka je. Wayancan suna cewa gwamnatin nan kai wannan gwamnati, wani ma ya ce inda ma juyin mulki aka yi, wani kuma ka je ya ce Allah ya sauka, ba ku san inda ake ba, ba ku san abin da ake samu a bayan ƙasa ba, muna nan muna ta samun tsawur ci gaba, tafiya cikin tafiyar tsarin nan, ku ne ba ku sani ba. Shi kuma wani kawai idanun shi ya rufe, shi giji yake yan wahalar gada aka fara sha ta shekara 2, shi kenan kawai a ji an tsallake tsaf an tahi kamar cirar ƙaya ko mu fara shan daɗi yanzu yanzu. Sai an jure. Dama ko da aka yi juyin mulki alal aƙalli ba a sha wahala ba, mu abin da muka ce ba a sha wahala ba, don ba a sha wahala ba, mu yanzu ba a sha wahala ba, saboda tun can mu dama kamar haka abin yake, rayuwa tana tafiya kamar haka ne. Tunda gwamnati a ƙa'ida ba wani abu take matalakawa ba, zaman lafiya muke buƙata da hanya shararriya, sa'annan cikin harkar kasuwanci a daina yi mana takis mai nauyi da sauran, in mun siyo kaya a daina tare su akan hanya. Ba shi bane kawai abin da muke buƙata. In na je ya mai na yo odar kaya a ya mai na siyo su har su zo Arlit ba ciwon kai, ba wanda ya isa ya taɓa, saboda suna da fasa menene kuke cewa, suna da fasaban da komai, suna da komai na ƙa'ida. Wannan in an mamu wannan, mu gwamnati ba ruwanmu da zinariyarta da azurfarta da fetur ɗinta, duk ta sha kayanta, ba abin da ya sha mu kai da shi. Dama mu bakinmu kawai mu dai a ba mu tsaro, a bar mamu teran na bautar Allah, ni ta Allahu akbar muna bauta ma Allah, ba ruwanmu da wani abu. In Allah ya kawo alheri, wani ya ga tausayi ya zo ya ba da wani abu ya ce a raba mu talaka, wannan kuma fa ni'ima, ba shi kenan ba. Duk talaka shi haka nan ne, wanda ke cikin gwamnati ne in an ƙi salar sai ya dinga ganin kai wanga gwamnatin ina dalili, jarababba ta zo ta riƙe komi kaza kaza kaza. Kuma in ya juya baya, akwai gwamnatocin da suka yi su ba su ma waɗa da kowa, komin yana nan, amma kuma akwai gwamnatin da ta kusa shekara cur bata ba kowa ko dala ba, kuma dole a je aiki. Ba haka ba ne cikin wadda aka wuce baya an wuce ko kuma dowancan bai zama tashin hankali ba sai yau. Ko ina ce wanke nan ƙasar da ya juyin mulki ba shekara ya ba, bai ba kowa ko dala ba. Ni aka ce mashi kai ka yi magana a tura ka inda ba a dawowa. To amma yanzu an baka dama ka faɗi ma abin da kake so, tunda kai ma ɗan ƙasa ne, ba matsala. Allah ka ba mu dace. Kenan ya ce wannan wa yakunu bil yadi wal mali wal lisani, yana kasancewa wannan yaƙin da hannu da dukiya da kuma ainihin harshe, ta hanyar karatu da karantarwa da bayyana ababe na sharri da makiya suke wato kullawa ga musulunci, wal qalbi da kuma ainihin zuciya, sai an yaƙe ta ita ma. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yace: jahidul mushrikina, ku yaƙi mushrikai kafirai arna maƙiyan Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da karan kanku ku fita filin daga, wa alsinatikum, da kuma ainihin halissanku. In an ce yaƙi da harshe, karatu ne, ba wani abu ba ne. A yi karatu a san sharrin kafirci, a san matsalar kafirci, A karantar da mutane abin da kafirci yake nufi da musulmi da musuluncin gaba ɗaya, a san sharrinsu, a san duk ƙulla-ƙullar da su, sai da karatu. Ka ga nan nau'ikan yaƙi guda uku: yaƙin kuɗi, yaƙin kai da kai, yaƙin kuma mi ilimi na karatu. Shi yake nufi da yaƙi na harshe. An gane ku? To kaga wannan nau'ikan yaƙi ne guda uku hadisi ya kawo su. To su 'yan jarida, ka san su matsalar 'yan jarida, la haula wala quwwata illa billah. 'Yan jarida matsala akwai abin da bai kamata ba su shiga, suke shiga. Misali, ɗan leƙen asiri, ai akwai al'ainu wanda hukuma take ƙirƙirarsa, nata ne, ajan mene ne, ajan sikire na gwamnati. Shi wannan abin da ya je ya leƙo babu laifi, shari'a ta san da shi. Shi kuma ɗan jarida wanga, matsalar jarida, ka san suna da ƙungiyar dillancin labari. In kai ka ɗauko labari mai tsada, sai mai gidan jaridar ku ya saida ma wani gidan jarida labarin, a karkatar da shi daga inda yake asali. Ai jarida akwai haraka ba haraka ba ce. Akwai inda in ka tara ɗan jarida bayan da za a yi sai ka ga kamar ɗan wuta ma ne, saboda wagga matsalar. In ya ɗauko asalin labari yadda yake sai a saida shi, shi a ƙwace labarin daga wajen shi, wancan mai gidan shi ma a ƙwace labarin, wata ƙasa ta ƙwace labarin ga yadda yake, amma sai a juya shi daga wannan, saboda in an bayyana shi ita waccan ƙasar za ta shiga ciwon kai, za a mata Allah wadare a duniya game da abin da kai ɗan jaridan nan ka ɗauko. Yaƙi ne sai ya danganta daga manufar shi. Kaga an yi haka an sai da labarin, kaga ɗan jaridan mu ya yi ɗauko labari amma ya saida. Yanzu wa mai yaƙi? Mu ya ma yaƙi ko waɗancan? Mu ya yaƙa, ya kama an kada mu. Ai haka ne ko? Mu in ya yaɗa wannan labarin mu za mu yi nasara, amma sai aka saida shi. Ba ka ji 'yan jarida suna cewa kamfanin dillancin labarai ba? To ai nan tsayar take. Duk jaridar da ka iya da yadda ka iya kulumboto, shi wannan sai ya juya ka wannan asalin tushen naku. Zancen ka faɗi gaskiya yadda take ba haka ba ne. Amma in su turawa ne suka zo da abin, ka ɗauko abin da ya yi musu daɗi, shi kuma wannan za a yaɗa shi normal yadda yake, ba kuskure ko guda ɗaya, wanda shi kuma cikas ne a gare ku ku. A haka jarida take. Ban sani ba, wani ya ce wanga dai ɗumin da kake duka dai goyon bayan gwamnati kake. Ai ka san haka wani haka za a ce ko? Mu kuma ba ruwanmu, mu wanda ke da gaskiya mu gayi zami. In kana da gaskiya kana da, inda ba ka da kawai shi kenan, maki ka zami, ba ruwanmu da kai wallahi, ba wani kara da za mu yi maka. To kaga wannan nau'ikan yaƙi ne guda uku. Aka ce yaƙin mushrikai da kuɗi, wannan za a zuba kuɗi, iya kuɗi ne. Sannan yaƙin mushrikai da kai da kai, ka fita kai filin dagar da kanka. Sai yaƙin mushrikai da halissa ta hanyar yin karatu. Shi wannan abin da ake nufi da shi karatu, saboda duk yadda sojin musulunci zai je ya yaƙi, sai malami ya karantar da shi dokokin da a ciki. To ka ganin nau'ikan yaƙi guda uku ne, wanne ya fi falala a ciki? Na kuɗi ko kuma na kai da kai ko kuma na dukiya ko kuma na harshe, wanne ya fi tsada cikin wannan kala ukun da hadisi ya ambata? Wane yaƙi ya fi? Wanne ne a gaba? Na harshe ne a gaba. Yaƙin harshe shi a gaba, ya yi na kuɗi, ya yi na mi, ya yi na kai da kai. Saboda mai kuɗi sai malami ya zaburar da shi albarkar da ke da kwai in ya ciyar da dukiyar shi cikin hanyar Allah, sannan ya tashi ya yi. Haka shi ma sojin yaƙi sai malami ya karantar da shi. Duk ta iya yiwuwa ka zama kai sojan yaƙin ne, mai kuɗin ne, kuma malami ne, ka haɗa duka duka uku. Allah ka ba mu dace. To wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda yake cewa jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Nabi ya ce jihadul fusaqi, yaƙar fasikai, 'yan tasha, 'yan duniya, Lalatacci waɗanda suke kai masu kawo ɓanna a bayan ƙasa, fasikai, sawa'un 'yan bid'a ko kuma fasikai waɗannan 'yan balaja'u masu kunna wuta a cikin gari, masu shashanci da shirme, masu tada ƙura a cikin gari, su ake ce mafasikai. To ya ƙasu, wato wa yakunu bil yaddi wal lisani wal qalbi, shi kuma ya ƙasu yana kasancewa da hannu. Yanzu aka ce yaƙi da hannu cikin musulmi za a yi shi, wane ne ke da ikon yin wannan yaƙin da hannu? Malamai suka ce shine gwamnati. Yanzu idan malami ya shekara 20 yana cewa kaza haram ne a nan garin, kaza haram ne a nan garin, sai waɗanda suke da ƙarfin imani, suke da neman yarda Allah, za su bi maganan malamin nan su yi aiki da ita. Amma hukuma dare ɗaya za ta ce yau ta sama garin nan dokar ta ɓaci kan wanda ya saki ya yi kaza, kuma wallahi ba wanda ya isa ya yi shi. Kaga shine biliyar gwamnati kenan. Yanzu ba kaga yara suna yawo da kitso ba, wannan kaga yaro da kitso a kansa ya yi haka, ɗan musulmi a ɗabi'an mummunan da kaga mutum da wannan kasan sai a hankali, ya shiga cikin 'yan sarrasfe. Mu a cikin a mu nan wanda su kawai su ba ruwansu da daidai ko rashin daidai. To ana in gwamnati ta ga dama sai ta ce daga yau duk ɗan da aka sake gani da wannan askin a ci tare shi jaka 20, kuma ya yi kaso na sati guda ko a kai shi wata guda tan ya yi kaso gidan kaso. Da aka kama mutum 30 aka ma ko 200 tara, gobe ka ƙara ganin wani da shi. To amma dan malam yana cewa ku ji tsoron Allah, wannan ɗabi'a ba tamu ba ce, aro ta aka yi. Sai fa wanda ɗan ɗan albarka wanda uban shi ya ƙarin shi za cewa ka ɗan baba wanga askin ba naka ba ne, je ka hidda shi, ban san ƙara ganin shi. Sai gidan da ya kai gida zaka ga an yi aiki da wannan. Sai malam sai ya shekara yana wa'azi ba a doka ba, amma gwamnati dare guda sai ta sa a yi abu kuma dole. Sannan ya ce bayan wato yaƙi da ainihin hannu, sai ce wal lisani, sai da harshe, shine fage na malamai su ce kaza ba daidai ba ne, a ji tsoron Allah a bari, kaza haramun ne, a ji tsoron Allah a nisanci wannan abun. Sai na uku wanda kowa da kowa na iya shiga ciki, duk wani talaka, shine wal qalbi, ƙin abin a zuci, wanda kai ba gwamnati ba ne, ba malami ba ne, baka san ayar da zaka ja baka ce kaza haramun ne, amma ka ga wane yana ba daidai ba, kuma baka da ikon ka mai magana, sai ka ƙi abin a zuci ka ce Allah wadaran naka ya lalace tur wannan abu dai, asha asha ka ba a yi ba a ma Allah da'a ba a nan waje, ina bakin ciki akan aikata wannan abu. A zuciyarka ka faɗi wannan ka tafiyarka, shikenan ka tsira, ka yi abin da aka saka, ka yi abin da kake iyawa. Ya ce liƙaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin annabi da sallallahu sallama da ya ce man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga abin da ba daidai ba, abin kyama a cikin ku, falyughayyirhu bi yadihi, yayi ƙoƙarin hana shi, ya canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati, idan bai da ikon haka, fa bi lisanihi, ya hana shi da harshensa. Fa in lam yastati, idan baya da ikon haka, fa bi qalbihi, ya ki wannan abin da zuciyarsa. Wa dhalika adaful iman, wannan shine wato mafi rauni ga imani. To mataki uku nan in mutum ya rasa ɗaya daga ciki, to kenan duk abin da ake na laifi yana da hannu a ciki. In ka ƙi hanawa, kana da ikon hanawa, to duk abin da aka yi na laifi kana da kamashi. In kana da ikon magana ka ƙi yin magana a matsayinka na malami, duk abin da ake kana da kamasho. In kana da ikon ka ƙi abin a zuci, ka ƙi ƙin shi a zucin, to kana da laifi tare da waɗancan masu laifin da kai, 'yan gurub guda ne. An gane ku? In mutane suna saɓan Allah, kai ba ka iya hana su, ba ka iya musu wa'azi, kuma baka damu ka ce kai kowa ya rayu shi, kuma Allahnka ake saɓa ma, to da kai da su duka ɗaya ne a cikin wannan laifin. Dole sai ka yi kishin Ubangiji, me yasa ake saɓa masa bayan shi ke ba mu ci da sha da lafiya da komai, amma kuma muna mashi tawaye a sha da wannan abu ba ai daidai ba, to shi ne ka tsira. Amma ka ce kai ma mu kowa ya rayuwar shi nan, mu ba wanda ke matsa ma wani, to duk laifin da aka yi kana da kamasho a ciki. Allah ka kiyaye mu. Na uku ya ce jihadu shaytani, yaƙar shaiɗan.
Wa yakunu wato bi daf'i ma ya'ti bihi min ash-shubuhati, ya kashe dan shi kuma yana kasancewa ta hanyar tunkuɗe duk abin da shedan zai zo maka da shi na shubuha. Shedan zai zo ma da shubuha, kana zaman zaman ka sai shedan ya zo ce da kai wani, ka ce iye, sai ya ce ma waye halitta sama? Ka ce Allah ne mana. To kasawa? Allah ne. Waye wani? Allah ne. Waye wani? Allah ne. To kai waye ka? Ka ce mishi Allah ne. Domin zuciya shedan yana ma tambayoyi kana ba shi amsa, sai ya ce ma to waye Allah? Kaga ya zo maka da shubha. To a lokacin sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amantu billahi wa rusulihi, ko ka ce huwal awwalu wal akhir wal zahir wal batin. Ka karanta wannan dan wato kawar da sharrin da makircin shaitan ya zo maka da shi. Wa tarki ma yuzayyinuhu min ash-shahawati, da kuma barin abin da shaitan yake ƙawata ma mutum na sha'awoyi. Shaitan ya kawo ma ababe daban-daban na sha'awoyi ya baza su a gabanka. Kaga duk in wata ta wuce kawai sai shaitan ya dinga ya ƙawata ta, ya mata kwalliya, kuma ya dinga sa wani sabab wanda za ta zo ta ma magana. Shi abin da yake buƙata ka je ka yi lalata da ita, ka ci mutuncin kanka, kuma ya koma gefe ya ce inni akhafullah rabbal alamin. Shaidan kenan. To sai ka bar wannan. Li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kar ku yarda ya ruɗar da ku game da biyayya ga Allah, shine mai ruɗarwa shaidan. Kar shaidan mai ruɗarwa ya gigita ku, ya ruɗa ku daga bin Allah, daga tafiya ta daidai zuwa ga tafiya wadda take ta kuskure. Wa qaulihi subhanahu, da faɗin Allah ta'ala da ya ce inna shaytana lakum aduwwun, ku sani lalle shaiɗan gare ku maƙiyi ne, fattakhidhuhu aduwwan, ku kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi, babu alaƙa tsakanin ku da shi illa bayan kawai ƙiyayya. Duk abin da ya zo da shi kar ka yadda da shi, kar ka aminta, kar ka nuna ka yadda da shi. To wannan shine ake kira da suna yaƙin shaiɗan. Ka yaƙe shi ta hanyar duk abin da ya zo ma da shi na shubuha kar ka yadda da shi, tunda shubuhoyin shaiɗan suna da yawa. Sai ya nuna ma haram halakci, ya nuna ma halak tana da matsala, amma ka bi hanyar haram ka fi samun cin nasara da gaggawa, har ya sa ka dinga cewa to yanzu dai duniyan nan yayin kuɗi ake, to billahi lazi ni kuma na gani na ga alama, kai ni ma sai na yi kuɗi ko ta halin kaka. Kaga shedan ko ba a gaya ma ba ka san ya rubuta da kai. Eh, a shedan ya tafi da mutum, da kaji mutum yana cewa ko ta halin kaka shi sai ya zama wani, to abu ya lalace. Allah ka kiyaye mu. Na huɗu ya ce jihadun nafs. Na huɗu shine yaƙar kai da kai, ka yaƙi kanka, ka yaƙi zuciyarka, ranka ka yi ƙarhin shi. Wa yakunu bi hamaliha ala an tata'allama umurar dini. Yaƙin rai, yaƙin zuciya yana kasancewa ta hanyar ka ɗora ma rayuwarka, ka ɗora ma zuciyarka lalle dole ta tashi ta karanci al'amuran addini. Ka tilasta ma ranka dole sai ta yi karatun addini, ta san dukkan abin da shari'a ta zo da shi wanda dole ne ka rayu da shi. Don ilimi iri nawa ne? Iri biyu ne. Akwai ilimi na dole na bautar Allah ga kowane musulmi, wannan dole ne. Akwai ilimi wanda na sanin wasu furu'a, wasu abubuwa na daban nesa, wannan malamai su je su yi kayansu. Amma yadda za ka bauta ma Allah, menene haƙoƙin Allah, menene abin da Allah ta'ala bai so, wannan dole ka san shi. Menene hakikanin musulunci, dole ka san shi. Menene hakikanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, meye haƙoƙin shi, ya ya kamata ka yi biyayya a ƙarƙashinsa, dole ka san wannan. Su sallah duk suna tahowa ne a matsayin reshe ga wancan na farko, sanin haƙƙin Allah da abin da yake so da wanda baya so. To dole ka ɗauki zuciyarka ka ɗora mata dole ta karanci al'amuran addini. Ka ga nan ɓangaren dai ai ka san da yawa an haɗi mutane yanzu ina ruwansu ma da sha'anin karatu, sai ‘yan kaɗan. Al'umma ba ruwanta da karatu.
Abinda take gani kawai menene ke gyara ta, ya za a yi ta ci ta sha, ta samu wurin bacci mai kyau. In wani rashin lafiya ya taso mata, tana da abin da za ta sha magani. Intaha al'amr, komai ya yi. Wanda ya wuce haka ya yi tunanin ya ajiye wasu kuɗaɗe da wasu me yake da suna mangazoji na dukiya da sauran wasu gonaki. Wannan ɓangaren wanda ya tafi kenan mai kuɗi. Amma ɓangaren abin da ya shafi karatun addini, wallahi sai ‘yan kaɗan, illa man rahimallah, sai ‘yan kaɗan ne suka damu da shi. Amma mutane nan ɓangaren ba ruwansu. Ya ce wa ta'amala biha, bayan kasa ta ta karanci lamarin addini ita zuciyarka, to kuma ka tilasta sai ta yi aiki da wannan karatun da ta sani. Wa tu'allimaha, kuma sannan ta karantar da wannan ilimin da ta samu. In ka yi karatu bayan ka yi aiki da shi, ko baka zama malamin makaranta ba, to 'ya'yanka da matanka dole ka yi gididinsu, ka karantar da su su san asalin menene ake kira da suna al'amuran addinin musulunci. Ka ga nan ma da yawa ai an waɗi da wato uwa kwance uba kwance ake, ko ba haka ba ne? Faɗuwar guzuma, uwa kwance ɗa kwance ko? To ba mai ta da wani. Wa bi sarfiha an hawaha, da kuma kautar da zuciyarka, ka hana ta daga bin son ranta, zuciyarka ka hana ta son ranta. Wa muqawamati, wato menene ru'una, haka ne ko ru'unatiha, da kuma tsayar da ita cikin duk inda take da wani wato kurakure, duk inda take yin haka ka ce ina tsaya daidai, ba a san kauce-kauce, ba wani kwana-kwana, straight ake so, direct abu Allah. To wannan shine ake kira da suna yaƙin zuciya. Yace wa jihadun nafsu min a'zami anwa'il jihadi, kuma yaƙin zuciya ɗin nan yana daga cikin mafi girman wato nau'ikan yaƙi. Hatta wato ƙila fihi, har sai da ma wasu malamai suka ce game da yaƙin nan na zuciya, aljihadul akbar, shine ma jihadi mafi girma, ba wancan ba na farko wanda aka fara kawowa cewa yaƙin kafirai. Dan sai zuciyarka ta gyaru ma ne sannan za ka iya fita filin daga ka je ka yaƙi wa kafiri. In baka yi ƙarfin zuciyarka ba, wallahi ba ka iya. Ce ina a kashe ni a banza. Kaga wanda ya faɗa haka duk da dama yana cikin sahun munafukai, su kuma munafukai ƴan wuta ne. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nari, Allah ka tsare mu. To kaji wannan su ne nau'ikan yaƙi. Ka yaƙi a yaƙi kafirai, saboda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqin. Ko kaga na ai bai kawo jihadul munafiqina ba, wasu suna lissafa da jihadul munafiqin, yaƙin munafikai 'yan cikin gida. Akwai munafukai 'yan cikin gida. Yanzu kwanaki da 'yan bori suka yi taron su na bori a Nijar, suka gayyato 'yan borin Mali da na Burkina, wai su su zo su nuna su ma ƙoƙarin da suke kawowa akan ba wannan ƙasa tamu goyon baya da kuma nasu taimako da agaji da suke kawowa na tsayi da kahirci da dogaro da aljanu. Ba haka ba ne? To kaga wannan duk abu ne wanda yake su 'yan bori mun san abin da su suke ni, suna so su tallata kansu waɗanda wato ba su ma gane ana ma'amala da su ba, su ma su shiga cikin kasuwa. Kiliyan ne suke amfani, suke ƙoƙarin yin kiliyan a cikin wannan lokacin. Sun samu dama su nuna su ma suna da shiga da gwamnati, har gwamnati ta gamsu da su. Shi kuma wanda bai gane ba sai ce gwamnatin Tani 'yan bori wata kawo ta ce su yi kaza su yi kaza. Shi kuma ba haka ba ne. Su 'yan bori suna so su ma su yi amfani da damar su don su ƙwato ma kansu 'yanci, su ma su zama wato kamar wasu mamba ne a gwamnati. Duk wani abu in ya taso su ma ƙungiyar su ƙungiya ce. Tunda abu ya fara lalacewa sun fara buɗe studio studio na bori, studio wa wanda ka je ka yi shedancinka, ka yi kafircinka, iya kafircinka. To da wannan abin ya faru, akwai munafukai wanda su ba su nuna 'yan bori ba ne, amma suka leko suna cewa Malamai sun matsa ma 'yan bori a Nijar. 'Yan bori su ma 'yan ƙasa ne, yanda kai malam kake ɗan ƙasa, shi ma ɗan bori ɗan ƙasa ne. Yau ba akwai ɗan kuka ba? Ɗan kuka ina unhwanin shi? Mu 'yan bori zaman ɗayan 'yan kuka suke a Nijar, saboda jawo ma Nijar bala'i suke, ba alheri tare da su. Wani ne bai gane ba, amma mu mun san haka, saboda Allah ya faɗi haka. Ya ce wa ya ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. 'Yan bori, mushrikai da bokaye suna karanta abin da ke cutar da su, baya amfanin su. To in muka yarda da su, me za su jawo mana kenan? Amfani ko kuma sharri? Sharri, babu alkhairi tare da su. To amma wani munafiki cewa yake a yanda kowa aka bar shi yayi abin da yake so a Nijar, su ma yan bori yan ƙasa ne, a ba su dama su yi abin da suke so. To shi ina dokar Allah? Ni Allah yake buƙata? In kai jahili ne, ni Allah yake buƙata a nan ɓangaren? Kai fa musulmi ne, Allah ya ce ‘yan bori kahirai ne, wai kuma kai kake cewa a ba su dama su yi kahircinsu daidai ne. To ina addininka?
Shi ma ganin
Shi ma gani yake kamar su.
A nace shi ma ganin shi ne yake kamar musulmi.
Eh, wato kura ce da fata akuya kaji. Shi ma ganin shi ne ake kamar musulmi, amma kahiri ne. Dan ɗan bori arne ne mu wajen mu, mu ba ya da bawa na ‘yan deturwa, kahiri ne, kahiri ne ɗan bori. Da ya mutu in bai tuba ba, jahannama khalidina fiha abada, ba ya hitowa in ya shiga har abada. Sallar da yake nan duk ta asara ce. Kaga ɗan bori na sallah, aikin banza ne. Mutum ya ƙare sallah kuma ya zo gida ya watsa ma doguwa turare da sauran wani abu, ya ce ga nata ya yi ma Allah nashi. Ɗan wuta ne mai haka, sai in ko Allah ya taimake shi kayan ya mutu ya yi ya tuba. Su ko babu wannan zancen a game da su. Yinda ka san ɗan bid'a baya da ranar da yake tunanin ya tuba daga bid'a, shi ma ɗan bori haka ne. Dan su abin da suke gani, abin da suke shine daidai. Kuma su kafa hujja da kaddara kauniya, ai Allah ne ya kaddare su da haka. Shi ya kaddare ku an ji, amma Allah yana son bori? Shi ya halicci bori da ɗan bori, wa ya halicce su? Allah. To amma suna cikin abin da Allah yake so? Ba su ciki. To ka zo ka haima abin da Allah baya so, ka kawo hujja da Allah shi ya kaddare ka da wannan abin. Kamar mutum ya sha giya ne ya ce Allah ne ya kaddare shi ya sha giya, ko ya zama mawaki ya ce Allah ne ya kaddare shi ya zama mawaki. Wannan abin kafa hujja ne? Waƙa abin kirki ne? Baka ji ba da yake kayan banza ce, inda Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Annabi ba mu koya mai waƙa ba, ba mu karantar da shi ba, dan bata dace da shi ba. To in kai kai waƙa ta dace da kai ne? Ai kaga bata dace ba ko. Can wani wuri kuma suratu shu'ara Allah ya ce wa shu'ara yattabi'uhumul gawun. Mawaka duk inda suke masu bin su hallakakku ne. Mai bin mawaki hallakakke ne, ba wai mawaƙin ba tukunna. Kamar an ce ma Allah me yasa aka ce, sai ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Su baka ga mawaki ba, mawaka kowane rami fadawa suke ba. Yau in ka ji mawaki ya yi wata waƙa sai ka ji kamar na Allah ne, kuma gobe in yi wata sai ka ji faɗa yake da Allah kai tsaye. Wanda kuma bai yarda ba, bai yarda ba, shikenan. Ai haka ne ko? To mu dai ba ruwanmu, wa qulil haqqu ce min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Sai malam ya ce jimun, harafin ja, ya ce harafin jimun hikmatul jihad, hikimar da ta sa aka shar'anta yaki. Yace alhikimatu fil jihadi bi anwa'ihi, hikima game da yaƙi game da nau'ikansa, wato tare da nau'ikansa gaba ɗaya. Na ɗaya daga cikin hikima, an yi ubadallahu wahdahu ma'a ma yattabi'u dhalika min daf'il udwani wash-sharri wal hifz al-anfusi wal amwali wa ri'ayati al-haqqi wa siyanati al-adli wa ta'mim al-khairi wa nashr al-fadila. Yace wato na daga cikin hikimar yaƙi, wato shine An shar'anta shi don a bauta ma Allah shi kaɗai, tare da abin da yake biyo bayan haka, wato na tunkuɗe ƙetare iyaka da zalunci da ta'addanci da kuma sharri a cikin al'umma, da kuma ƙoƙarin tsare rayukan mutane da dukiyan mutane, da kuma tsare gaskiya, da kuma wato ba adalci kariya, da kuma so ana so alheri ya game mutane gaba ɗaya, da kuma baza falala a cikin al'umma. Shi ne yasa aka ce a yaƙi. Duk waɗannan suna cikin kimomin sa a yaƙi. Na farko, don a bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da kowa ba. Na biyu, tunkuɗe duk wani ta'addanci. Na uku, tunkuɗe duk wani sharri. Na huɗu, tsare rayukan al'umma. Na biyar, kiyaye dukiyoyin al'umma. Na shidda, kiyaye gaskiya. Na bakwai, ba adalci kariya. Na takwas, wato ana so alheri ya game kowa da komai. Na tara shine baza nashara falalata da ta samu kowa ya dinga gane musulunci shi yake jagoranci, ta yadda za a barka ka sakata ka walwala in dai bisa shari'a kake, baka da matsala ko guda ɗaya. Qala ta'ala, ubangijin mu ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su kafirai arna maƙiyan Allah, hatta la takuna fitnatun, har sai ya zamanto babu sauran wata fitina. Fitina nan ita ce shirka. Sai ya zamanto babu sauran shirka gaba ɗaya a bayan ƙasa. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillahi, addini ya zama kaf ba a bauta ma kowa sai Allah. Kaga shirka fitina ce. To abin da yan bori suke kai ciki kenan, fitinannu ne, sun zo da fitina kuma suke so wai a ba su gurin zama a cikin tafiya ta wai kawo ceton ƙasa ko a ina. Ku da kuna zaman mamu matsala, mu kwana 100 muna ƙunutu, ku kuma ku yi shirka guda ɗaya duk ku rusa wannan abun. Baka gani ba wannan ci ba yake kawowa cikin tafiya. Allah ka kiyaye mu. Nan kuma lokaci yayi kenan, abin da muka karanta daidai Ubangiji ya samu mu cikin mizanul hasanat. Allah ya datar da mu ga alheran duniya da lahira, ya sa mu cikin bayan shi amintattu waɗanda yake so kuma ya yarda da su. Allah ka arzuta mu ikhlasi cikin ayyukanmu da maganganun, wallahu a'lam. Ɗan uwa, kamar yadda kuka ji karatunmu ya gabata, yau mun shiga albabul khamis a cikin littafin, wanda kuma yana magana ne kan mu'amalat. Mun shiga kuma kai tsaye a cikin fasali na farko da yake magana akan yaƙi a musulunci, wanda mun karanta nau'ikan yaƙi wato guda huɗu, wanda malam ya kawo mana sunan, wanda kuma mun ambaci kowane nau'i da kuma abin da ke cikinsa, wanda muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsare mu daga faɗawa cikin hali na yaƙi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya ce la tatamannau liqa al'aduwi, kar ku yadda da ɗaya rana ku yi tunanin ku so kuke ku je ku haɗu da maƙiya a gwabza. Kar ku yadda wannan tunanin ya taɓa zo muku a rayuwa. Amma sai ya ce fa idza laqitumuhum, idan an samu akasi kuka haɗu da su, fasbiru, to ku yi haƙuri a tsaya a gwabza, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu, ya ku masu imani ku yi haƙuri ku rinjaye kafire ta hanyar haƙurcewa, dan duk abin da ya same ku yana samun su. Allah ka ba mu dace. Ina akwai tambaya ko guda ɗaya fi me yi? Wa alaikum assalam.
Bisa suna haka in sati ya ke mutum bai samu dabba yanka ba ya ƙara sati guda.
Eh.
In bai samu ya ƙara kuma sati guda. Akwai wanda suna zai iya kama ran Juma'a. Saboda ‘yan bariki ana so rasa ne mutane su halatta sai a ƙara kwana guda kaɗai. Wani a yi shi Juma'a sai a kai shi rasa ne.
Ya ce shi abin da yake tambaya akan abin da ya shafi idan mutum aka masa haihuwa sai ya kama ranar Juma'a ne za a yi bikin, sai ya ƙara kwana ɗaya saboda shi ɗan bariki ne, don abokanan shi su samu wannan ranar ta hutu su hadarta da yawa.
Me hukuncin aikata haka? Aikata haka din ba daidai ba ne, bid'a yan bariki ne. Bid'a ce ta yan bariki. Yan bariki suke yin wannan. Bid'a ce ta yan bariki. Yawwa, shari'a ba ta yadda ba da wannan, sai larura ce take sawa a daga, amma in ba larura ba ba a ɗagawa. An gane ku? Yawwa. Shi ma ɗagawa ta sati-sati ce shari'a ta kawo in akwai larura, ta yi abin a tsari. Amma shi ɗan bariki ba abin da ya sha mai kai, sai ya ƙara kwana 2 ko kuma ya rage, duk ɗaya ne. Shi ya ragewa ma yake, ko ba gane ba. Landi ne sai ce landi ba ma'aikacin da zai zo, to a yi ta dimashi. Shi ba ruwan shi, saboda shi amfagai yake yin kayan shi. Wanga ɓangaren ɗan bariki baƙi kenan, dan ɗan barikin biyu ne, akwai farin ɗan bariki wanda ɗan bariki ne ɗan boko addini, ko a ce boko sana'a. Akwai kuma wanda ɗan boko ne aƙida, boko aƙida, shi aƙidarsa kawai abin duk da baturen Faransa ya yi shi zai yi shi a nan, ba ruwan shi. To wannan shi ba aiki da shi. Amma ɗan bariki da ke juyar da boko daga kafirci ta dawo musulunci, wannan shi ne ake maraba da shi. Dan mafi yawan 'yan barikin da suke ma musulunci hidima wa'annan ne, wayanda sun mai da boko addini, sun juya ta daga turanci zalla, sun maida ta za ta ma addini hidima. Allah ka ƙara mu irin su a ƙasanmu da garuruwanmu da unguwanninmu, ko ina ka ba mu irin wa'annan 'yan bokon wayanda za su yi karatu, bayan sun yi karatu kuma su ce karatun sai musulunci da al'umma sun amfana da shi. Allah ka samu rayuwar mu albarka.
Mace ta yi opere exam, sai ka ga an ƙara sati guda a ce ka ashe mata wurin ranar suna.
Eh, shi ma wannan dai yana cikin larura. An ɗauke shi a matsayin larura. In an yi ma mace hoshi, an yi mata ofure, sai a ce a ƙara sati guda don kar a ji mata wajen hidimomin da sauransu. Wannan shi ma ana ɗaukar shi a matsayin larura. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa akhir da'wana alhamdulillah. Assalamu alaikum.